Barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Allah ya kare malam daga sharrin makiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Duka na gode, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam, a ja hankalin matan aure saboda fifita mu'amala da wayansu akan mazajensu ko 'ya'yansu ko ma wasu ayyuka da ya kamata su yi a gidan miji. Sai ka ga miji ya dawo yana buƙatar hankalinta, amma tana danne-dannen wayanta kuma ko a jikinta. Hakan yana haifar da ƙiyayya tsakanin ma'aurata, musamman a nan garin Abuja. To wannan ba Abuja ne ya tambaya. Ya ku Abujawa, an kawo ƙaranku, ya ku Abujawa. Wannan kuskuren ɗaukan waya ko tab ko iPad, mazan na yi, matan suna yi. Maybe da shi mai tambayan Allah bai jarabe shi da wannan ba, amma maza da yawa matansu suna damuwa su ma cewa suna yi. Na san namijin da ke da mace fiye da ɗaya, sai matan suka yi ittifaki sai suka sa wa tablet ɗinsa wai ita ce amaryarsu. Saboda me? Saboda time da yake bata ya fi wanda yake ba su. Sai a ce ku leka babanku, da amarya yake tare ko kuma ba kowa? Don an gaishe da tab sai a ce ai da amarya yake tare. So shi wannan sharri shaidan din yayi nasara akan maza da yawa da kuma akan mata da yawa. Idan muka duba cikin Fathul Bari, mujalladi na 9, namba na 506, shafi na 506, littafin Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, yana sharhan hadisi na Fatima radiyallahu anha da ta zo ta tambayi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam akan ya taimaka mata da baiwa ta riƙa mata aiki na gida don ta samu time ta huta. Fiyayyen halitta sai ya ce a'a, in baki abin da ya fi baiwan alkhairi? Ta ce na'am. Ya ce ki riƙa yin Allahu akbar 34 za ki kwanta, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wannan ya fi a baki baiwa, ki je ki ci gaba da hidima wa mijinki. Wannan yasa Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi ke cewa bisa ga custom, wato al'ada da aka fasa mu tun daga zamanin sahabbai har zamanin sa, shine mata sukan sadaukar da lokaci don yi wa maza hidima. Mai gida ya dawo, kawo masa abinci, abun sha, a kula da gyaran ɗakinsa, a kula da mai ke faruwa, ɗan ta da shi idan zai makara. Irin waɗannan ayyuka an san iyaye mata na da su suke yi. In yana baki bai da hali, haƙƙin dafa abinci naki ne. Idan yana da hali ya kawo mai taimaka miki, wannan kuma ya yi kyau, ya kyautata, haka ake so. Amma in babu hali, waɗannan ayyuka na gida ba a taɓa samun matan sahabbai sun ƙalubalanci maza a kai ba. Dukka sun yi ijima'i suna yi wa mazan su hidima, kamar yadda haƙƙi ne namiji ya nemi wajen zaman da za a zauna. Haƙƙin gida nasa ne, ilimin ki nasa ne, biyan kuɗin makaranta nasa ne, biyan haya nasa ne, biyan magani nasa ne, kai ki makarantar addini in kina buƙata nasa ne, kai ki makarantar karatun zamani akwai buƙata nasa ne, neman abinci nasa ne. To ai shi ma ba a zaune yake ba. Ita rayuwa division of labor ne. Ke riƙe nan, kai riƙe nan, ku sai ga rayuwar ta yi daɗi. So kula ga wannan, ina nasiha ga cewa addini ya karantar da mu kowa yana da haƙƙi. Matarka na da haƙƙi a kanka, dole ka bata lokaci. Mijinki na da haƙƙi a kanki, dole ki bashi lokaci. ‘Ya'yanka na da haƙƙi a kanka, dole ka bashi su. Haka ‘ya'yanki na da haƙƙi, dole ki ba su. Inna li jasadika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan fa ati kulli dhi haqqin haqqa. Duk wani mai haƙƙi sai an bashi. Don haka lokaci sai an tsara shi, an yi time management, prioritization, and kuma mai time utilization management and prioritization. Dole lokaci sai an tsara shi, an gaya za a raba shi, a biya dukkan bukatu, a kuma ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙi. In ba ka yi manage lokaci ba, zai yi ba. Iya cikin tambaya da yawa suke mun, wai malam, ya kake iya manage lokacin ka ne kaman ba awa 24 ba ne? Kuma ba wani abin da ba na yi da kaina. Ina zama a gida na yi abu na gida, ina zama a gida in akwai bukatan karantar da yara na in karantar da su karatun addini, in suna da homework na makarantar boko zan zauna da koya musu, kuma zan je wajen sana'ata in zauna na yi duk wani aiki, ba na tashi sai na tabbatar da a gabana babu takarda ɗaya da za ta kwana a gurin. Wannan kuma bai hana na zo na karantar da ku ba gwargwadon abin da Allah ya sa na sani.
Allah ya sa.
Amin. Har a yanzu nakan iya zama da aiki a gida, nakan shiga wajen wanki da wanke kayana. Ina iya yin wanki, ina iya ɗaukan dutsen guga da goge kayana har a yau. Nakan yanka kaza a gidana na fige wa iyalaina na gyara da ba su su dafa, ina iya yi. Kuma har yanzu ina yi. Ba na ɗauki hoto na, ni ban sani ba, yara suka fara ɗauka wai ina feɗa rago. Me a ciki? Me a ciki? Ni ba mutum ba ne? Ina yin abu da yawa. So dole ka ware lokaci na iyali. In ta ce a goye ta, ka goye ta. Wani zai ce aka raba kan lafiya, ba ruwanka da ni. Ka daga tambaye ni. Ni dai na ce an ce ka yi, ka yi me? Ka yi. In iyali ta ce wallahi mai gida yau irin dokin yara nake so, sai ka tsuguna, sai ka hau, sai ku yi dokin yara. Ni dai na ce kar ka tambaye ni. Idan ka tambaye ni kuma zan arama ka fahimta? To arama ma ya ce ya gane. To kaga tun da arama da kansa ya gano karatun, to kuma dole sai ku shirya. So ita rayuwar aure tana da haƙƙoƙi. Waɗannan wayoyi ɗin da ake riƙewa a yi ta shiga, a shiga YouTube ne, a je a shiga WhatsApp ne, a shiga Twitter, a shiga Facebook. In ka yi wasa, dalilin wannan lokacin da ka hana iyalanka sai gidanka ya lalace. Ba a hana ka aiki da su a hanyar da ya dace ba, amma kar ya zama 24/7 kullum a kansu kake. Iyalanka sun fi waɗannan muhimmanci. So za ka a raba lokacin. In akwai abin da kake da shi na reply messages, WhatsApp ne kaza wa aminanka, ka yi. In kana gama sai ka ajiye a gefe. Akwai matar da taɓa complain cewa tana tare da mijinta sai ta yi magana sau 10 bai ji ba, amma tana so ta samu attention ɗinsa sai ta tura masa saƙo a WhatsApp. Suna wuri ne, daga ta tura zai ɗaga ido ya yi dariya sai ya reply. Amma gaba da gaba baya ji, amma WhatsApp take masa suna wurin. Amma WhatsApp ya take zai gani saboda hankalinsa na wurin, kuma sai ka rasa me ya koya a wurin. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Aramma sai mu shiga tafsiri, za mu tashi a darasi na 21 insha Allah. Mun shiga cikin goma na.